Sakina, babi na 52. Bismillahirrahmanirrahim. Sai da ta sauke hannunta ƙasa, Baraka ta shigo ta matso mata da abincin. Ta sa hannu ta share mata hawayen ta ce, "Ga abincinki nan, ki daure ki ci. Hakan shi zai ƙara nuna godiyarki ga Allah." Ta ce, "Ba na jin yunwa Baraka, ba na sha'awar komai, na ƙoshi. Ba zan gane me nake ci ba." Ta ce, "To zan kira miki inna." Ta ce, "A'a Baraka, ba wai ke ma baki isa ki sa ni ci ba ne. Ba na jin cin ne. Na ƙosa in shiga ɗakin Umma. Na ƙosa in ga Abba da yayyina. Baraka, ki gaya min kaɗan daga labarin Al'amin ko zan daina jin ƙuna cikin raina." Baraka ta ƙara matsowa ta riƙe yatsunta. "Mama, ban san komai ba game da Al'amin. Tun lokacin da ya dawo kika ƙi shi, yana ji yana gani ya haƙura da aurenki. An ce ya sake komawa Rasha. Ban sake jin ɗuriyarsa ba, amma na san kakarsa Gwaggo Hausi ta rasu." Kamar an buɗe famfo bisa kuncinta. Murya na rawa ta ce, "Wallahi Baraka ban ƙi shi ba. Al'amin kaɗai nake so, ke kin sani. Me yasa baki gaya wa su Abba ba a ɗaura min aure da shi don dole ba?" Ta ce, "Haka Abba ya so, amma kika kwashe kayanki kuka gudu da ɗan Liti. Aka neme ki aka rasa." Ido waje ta ce, "Ni ɗin Baraka? Ke kuwa mama? Sai da kuka kwashe wata 3 ba ku dawo ba." Ta toshe kunnuwanta tana faɗin, "Ki daina gaya min Baraka, ki daina." Ta miƙe da sauri ta yi falo, ta ci gaba da maimaitawa. Baraka ta biyo ta, su Inna suka miƙe. Suka tarbe ta, ta zube jikin Inna. "Ki daina gaya min, ki daina gaya min na ce." Inna ta rungumo ta. "Me kike gaya mata Baraka? Don Allah ki daina ɗaga mata hankali." Ta ce, "Inna, ita ta tambaye ni labarin Al'amin." Inna ta numfasa ta ce, "Ya isa. Duk maganar nan a barta, ta ci abinci? Ba ta ci ba, je ki ɗauko mata." Ta juya ta ɗauko. Su Hajiya Hajjo ba baka sai kunne. Tagumi kawai suka doka suna ganin ikon Allah. Addu'a suke kar mama ta ji magana ɗaya a cikin wanda suka yayata. Inna ta tasa mata abinci ta ce, "Ci abinci mu wuce, kin ga yamma ta yi. Ki kwantar da hankalinki, irin wulaƙancin da ɗan Liti ya gani yau. Da kin gan shi ke kanki za ki gane Allah ba azzalumin bawa ba ne. Daure ko cokali uku ki ci." Ta sa hannu ta ɗauki cokali ta fara ci, kamar mai cin magani. Ido na zubar da ruwa. Sun iso Fandogari. Golf ɗin da ta kwaso su, ta aje su ƙofar gida. Mama ta ɓalla marfin mota ta tsaya ta ƙarewa gidan kallo. Wasu abubuwa na dawowa cikin tunaninta. Ƙarara take ganinta, ta kwaso a guje. Alhaji Adamu ya biyo ta da bulala a guje. Take nan ta zube bisa gwiwa, ta ƙara fasa kuka. "Ciwo zai kama ki mama, wannan kuka ya yi yawa. Ki yi haƙuri mana," in ji Hajiya Hajjo. Duk mazan gidan suka fito, suka tarbe su, suka ja mama zuwa cikin gida, suna isowa ƙofar sashensu. Ta ja ta tsaya ta ce, "Ku buɗe min in shiga wajen ummana." Hajiya Hajjo ta ruga ɗaki ta ɗauko ɗan makulli. Alhaji Basiru ya amsa da kansa ya buɗe. Ta shiga suka take mata baya. Ta kalli nan ta kalli can. Har ya buɗe ƙofar falon ya ce, "Shigo." Ya jawo hannunta ta shiga falon. Da gudu ta nufi ɗakin Umma ta murɗa ya buɗe. Cikin sanda take shigowa. Tunaninta ya koma baya lokacin da ɗan Liti yake gaya mata rasuwar Umma. Da gudun ta tayo zuwa gida. Haɗuwarta da ‘'yan uwanta suka hana ta shiga. Jiri ke ɗibarta. Ba su lura ba sai ta zube ƙasa a sume. Take nan ta samu taimako ta farfaɗo, ta fasa kuka tana faɗin, "Umma ki yafe min, ki yafe min Umma." Kai ya Ali ba zai iya jure ganin mama ba cikin wannan yanayin. Don haka ya yi waje yana share ƙwalla. Yana zama ya Abdulrahman na isowa. Ali ya ce, "Sannu da zuwa yaya." Ya ce, "Wai da gaske ne abin da na ji?" Ya ce, "Gaskiya ne yaya, tana cikin ɗakin Umma." Ya yi azama ya tafi ɗakin, tun kafin ya ƙarasa yake jin kukanta. Ya danna da gudu, ya ƙaraso tana kife kan cinye Inna Saude. Kowa kukan yake yi, tamkar yau Umma ta rasu. Ya sa hannu ya ɗago ta, ta ɗago kai ta dube shi.
Haba, tuni ta tashi ta rungume sa. Wani sabon kukan ya ɓalle, ai shi ma bai san lokacin da nasa ya fara zuba ba. Tsawon lokaci suka kwashe kafin ya ɗago ta ya share mata hawaye. Ki daina kuka haka mama. Murya na rawa ta ce, yaya, kuna kallo aka maida ni haka? Kuna kallo aka haukatar da ni? Aka raba ni da gatana? Ya rufe bakinta ya girgiza kai ya ce, ba haka ba ne mama. Mun yi iyayenmu, amma ba mu yi nasara ba. Saboda Allah ya nufa sai ɗan Liti ya zamo jarabci a gare ki, amma ba mu gaza ba wajen yi miki addu'a. Kuma na yi imanin addu'o'in ne suka taimaka wajen ƙwato ki daga hannun mummunan halin da ɗan Liti ya jefa ki. Ki yi haƙuri kin ji? Ki mai da al'amuranki gurin Allah. Ki yi masa godiya da ya kuɓuto da ke. Share hawayen ya isa haka. Ya ci gaba da share mata. Ta ce wai yaushe su Abba za su zo? Ya ce mun yi waya ya ce min ya taso, amma Abdulkarim sai gobe. Kin san bai ya bar Mina, an maida shi Lagos. Shekara 3 da suka wuce. Ta ce Allah sarki yaya, ta goge ƙwallon da ya ɗigo mata ta ce, kowa na nan ko? Yara duk sun girma. Ya ce kowa na nan mama, yara kuwa waɗanda kika sani ma, ba za ki gane su ba. Na so zuwa da nawa, saboda makaranta gobe weekend direba zai kawo su da mamansu. Su nawa ne yaya? Ya ce su uku ne, har da takwararki, ita ce ta fari. Ido waje ta ce kana nufin Sakina sunan ‘yarka ta farko? Ya amsa sosai ma, Abba ne ya ce a sa mata. Ta rintsa ido, Abba na ka zo in ganka. Hawaye shar bisa kuncinta. Ganin yayanta kusa da ita, ya sa ta saki jiki ta rinƙa tambayar abubuwa da bata sani ba, tare da tambayan 'yan uwanta da bata gansu ba. Da yawansu suna makaranta, Ɗanlami kuwa yana aiki a Sokoto har da matarsa da yaransa biyu. Daga nan suka fara amsa sallamar mutanen gari masu zuwa musu murna da jaje. Ciki kuwa har da Maman Fati, sai da ta yi kuka da ta ga mama a cikin danginta. Me ya fi wannan daɗi? Ta jima tana mai da abubuwan da ta sani game da zaman ƙuncin da mama ta fuskanta. Sannan ta tafi. Ita ce baƙuwa ta farko da mama ta yi wa rakiya. Don ba za ta manta gudunmawar da ta bata ba. An yi sallar isha, su Hajiya Hajjo suka gabatar da abinci. Mama na kwance lamo kamar mai bacci, gefen yayanta. Malami suka gani ya yi sallama ya shigo. Ya zama ƙaton saurayi, yana ta karatunsa a NDA Kaduna. Su suka biya suka ɗauko shi. Duk suka miƙe, Malami kun iso? Ya ce mun iso kawu. Ina anti maman? Tana zaune jigum ta kasa motsi. Jin cewa abbanta ya iso, idanuwanta suni suka fara tara ƙwalla. Gabanta na faɗuwa. Malam ta kira shi, yayin da ake nuna masa ita. Kai, ina bai yarda ba. Duk da ya fara manta kamanninta, ya san anti mamansa kyakkyawar gaske ce mai ƙwarjini, wanda yake burge manya da yara. Ɗan takaitaccen tarihin da ya ji a mota ya sa duk tausayinta ya masa ɓargo. Idanunsa ya cika da ƙwalla, ta miƙe tana faɗin, kun zo min da Abba na? Ya kamo hannunta, ga su nan a waje, zo mu je ki tarbe shi. Suka bi bayan sauran. Suna kawowa zauren farko, ana tura su a keke. A nan ta ƙame, suka zuba wa juna ido. Abbanta ne a keke, duk tsufa ya mamaye sa. Zuciyarta ta ci gaba da bugawa. Shi ko tasbihi yake yi wa Ubangiji wanda ya yi nufin sake haɗa fuskarsa da ɗiyarsa. Shi sauyin kamanninta bai dame sa ba. Ganinta ya danne duk abin da ke cikin zuciyarsa. Bata san Malami na janta ba. Ita dai ganinta ta yi dab da keken Abba. Muryarsa da ta ji ya kira ta, ya sa ta yi lau za ta zube. Amma ina, ‘yan uwanta ba su bari ba. Caraf suka riƙe ta. Yaya soja ya amshe ta, ya sa hannu biyu ya girgiza ta. Mama, ke mama. Ya Ali ya miƙo kofin ruwa. Ga ruwa yaya. Ya zuba masa a hannu ya shafa mata a fuska, ta yi ajiyar zuciya. Ta fara kuka. Abba na. Ya ɗora ta a jikinsa ya rungume ta. Irin kukan da ta yi sai da ta ba wa kowa tsoro. Domin ji suka yi ɗif babu rai. Ɗaukar ta suka yi cak suka yi cikin gida da ita. Babu abin da baƙin ciki baya bayarwa. Haka zalika farin ciki.
Don sai ya gigita mutum take nan har ya iya faɗawa wani hali. Mama kan farin ciki ya sa sai da 'yan uwanta suka yi da gaske ta farfaɗo. Ta dawo hayyacinta. Ta buɗe ido ta ganta kwance jikin Abba. Ta zura masa ido, ya kaɗa kai ya ce, "Mama, ki taimake ni, kar farin ciki ya sa ki sake jefa mu a wani yanayin da muka yi sallama da shi." Ta haɗa miyau da ƙyar ta ce, "Har yanzu cikin baƙin ciki nake, Abba na, kuma na tabbata ba zan taɓa fita ba daga cikinsa. Me na yi wa Ɗan Liti ya ɓata min rayuwata? Me na yi masa da za ya karya dukkan gaɓoɓin tarbiyya da ƙima da asalina? Sannan ya wargaza dangantakata da iyayena, ya raba su da komai na jin daɗi har Umma ta bar gidan duniya? Yaya Soja, kana kallo duk hakan ta kasance. Me yasa baka jefa ni gadirum ka rufe ba? Me yasa baka haɗa ni da sojoji suka yi ta duka na har na mutu ba? Dukanku kuna nan. Kun san wanda nake so, kun san zaɓina. Amma kuka bar shi ya tafi, maimakon ku tilasta in bi shi." Yaya Soja ya rufe bakinta. "Mama, ya kamata ki yi shiru haka. Zuciyarki za ta buga idan kina faɗin irin waɗannan kalaman. Ni yadda nake gani ma, ke baki ga baƙin ciki ba, tamkar yadda muka gan shi ƙiri-ƙiri. Amma ba mu da maganinsa. Ki sani, duk abubuwan da kika lissafa babu wanda ba mu kwatanta a kanki ba. Sai dai abin ya faskara, saboda an riga an mallaki zuciyarki mama. Kar ki danganta laifin a kan kowa, don babu wanda ya san gaibu sai Allah. Shi ɗin kuwa muka yi ta roƙo ya warware mana abin da ke ɓoye. A game da lamarinki, ina ganin ya kamata ki kalli uzurinmu, ki gane cewa mun yi iya ƙoƙarinmu. Har ga shi Allah ya shige mana gaba ya ƙwato mana ke. A yanzu muke da damar nuna wa Ɗan Liti cewar lallai ya ɗebo ruwan dafa kansa da zai kai sa har lahira. Ki kuma sa ido ki kallo." Da sauri ta dawo wajensa, shi ma ta rungume shi. Murya na rawa take cewa, "Kar ka bar shi da rai yaya. Ka sa a yi masa azaba mafi raɗaɗi har ya mutu." Ya lafe kanta a ƙirjinsa, zuciyar maza ta motsa. Idanuwa suka ƙara jirkita. Kawai gani suka yi, ya sake ta ya miƙe cikin hanzari zai yi waje. Abba ya yi azama ya ce, "Ku riƙo min shi don Allah." Su Alhaji Abdulbasiru suka cafke hannayensa. "Dawo ciki ka zauna." Ya ƙame a tsaye. Suna ganin yadda jikinsa ke rawa. Namansa na girgiza saboda fushi. Alhaji Adamu ya ce, "Alhaji ne zai yi magana da kai." Abba ya ɗaga murya ya ce, "Abdulkadir, dawo nan ka zauna." A hankali fushin ya rinƙa sauka, sannan su Alhaji Basiru suka dawo da shi ya zauna. Yayin da Mama ta sake baro jikin Abba ta dawo gunsa ta zauna. Abba ya numfasa. "Dukanmu musulmai ne, kuma mun yi imani da kowace ƙaddara. Ina ganin fushin farko ba namu ba ne. Kar zuciya ta sa mu aikata aikin nadama." Yaya Soja ya kalle shi, "Babu nadama, don an harba azzalumi macuci irin Ɗan Liti. Kar ka manta mu ya fesa mana gubar mutuwa. Mun shaƙa har ta shige mana da ginshiƙin gidan nan. Abba, ba za mu yafe wa Ɗan Liti ba. Ko za a kashe ni sai na harbe shi." Abba ya ce, "Kenan ba mu gode wa Ubangiji ba da ya nuna mana wannan ranar? Wanda ya ce mu yi afuwa a tsakaninmu, domin shi yana son masu yafiya. Ko ba mu yi fansa a gun Ɗan Liti ba, na yi rantsuwa Allah bai gama wulaƙanta shi ba, tunda ya wulaƙanta ayoyin Ƙur'ani. Ina so mu gane wannan, ba haƙƙin Mama kaɗai ke wuyansa ba. Ba na jin akwai hukuncin da za mu yanke masa, face mu ƙyale shi da wanda ya ba shi ikon aikata wannan aiki a kan Mama. Na tabbata ba zai ƙyale shi ba, ya ci bulus. Ina roƙonku da mu yi haƙuri, mu sadaukar da yafiyarmu a matsayin godiya ga Allah da ya musanya mana baƙin ciki da farin ciki. Ina fatan Yaya Soja zai bi umarnina." Jikinsa ya yi sanyi, ya ɗan kaɗa kai. Ya ce, "Ya wuce Abba." Ya yi ɗan murmushi ya ce, "Na gode. Mama, zo nan." Ta rarrafo ta dawo jikinsa, ya jawo ta ya ce, "Ki nutsu, na san kin rasa komai na tsarin rayuwarki yanda kika shirya. Sai dai ina so ki gane cewar shirin Allah shine gaba da komai."
To masu sauraro.